To, Malam Ali, barka da zuwa.
Yawwa, Malam Anas.
Duk wanda ya san ka ya san kai jarumi ne a wannan masana'anta ta Kannywood, kana wasu abubuwa da dama.
Wannan gaskiya ne.
To, wasu na cece ku ce akan abin da wato Abdulrazak Sultan ya gina a Kano, wato Film House, a inda yake gani ya kawo ci gaba a unguwar su Ɗorayi. Sai wasu suka zo suna ganin kamar zai lalata masu wannan anguwa. Mu fara da mutanen anguwa, ya kake ganin yadda suka kalli abin ta baibai?
Ito, gaskiyar magana, abinda nake so in ja hankalin mutanenmu a wannan gaba, lokaci yanzu an shiga global village. Lokaci ne yanzu da duniya ta koma, zan iya cewa, tafin hannu. Shi ita harkar fim da kake gani, idan ma ka hana a yi fim na nan namu, a nuna al'adunmu da abin da ya shafi addininmu, so ba za ka hana wa'yancan na nasu ya zo ba, kuma wanda shi ne ma ya fi taka muhimmiyar rawa wajen ɓata tarbiyya da sauransu. So ni abin da na kalli abin da Sultan ya yi, abu ne na business. Gaba ɗayanta Kano ai film village ne, saboda har yanzu 'yan fim da suke cikin jihar Kano suna iya zuwa gida a basu haya, su shiga su yi fim ɗinsu su fita, su biya mai gidan kuɗin shi. So ta yaya za ka iya ɓata tarbiyya a nan gurin? Ni abin da na ɗauka shine 'yan unguwar Ɗorayi kamata ya yi su ƙoƙarin yaƙar masu sai da kayan maye, sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da ake yi a unguwar da shaye-shaye, wanda a unguwar ne fa a kwanaki aka samu wani aka ce ya shiga gidan mata aure ya kashe ta da 'ya'yansu.
A Ɗorayi ne Kano.
A Ɗorayi ne. So wannan abin da ya buɗe waje ne da zai sama wa 'ya'yansa aikin yi. Amma abin da muke so shine 'yan unguwa sai su saka ido idan sun ga ana yin wani abu.
Kamin su yanke hukunci.
Yawwa, kafin a yanke hukunci sai su sa ido, tunda akwai Hizba a Kano, sai su saka ido me ake aikatawa a wannan gidan. Ka'ida ni dai abin da na sani game da harkar fim, akwai ɓata gari da, amma yanzu gaskiya an fara gyara system na harkar. Za ka ga producer ko director ma in ba shi da aiki da kai a set, zai ce kar ka zo masa location, saboda baya son gayyan mutane. Sakamakon da za ka ga an zo turus da wanda yake da wanda a zo a yi ta abubuwan da bai kamata ba, wanda wannan abin ya jajjawo wa 'yan fim da dama maganganu a bakin wannan. Amma da ke yanzu ana ƙoƙarin gyara komai, so sai 'yan unguwar su sa ido, a gidan nan ana zuwa ana lalata mata ne, ana wasu abubuwan da bai dace ba, ko shaye-shaye ko wani abu. To wannan suna da right ɗin da za su kai kukansu wajen hukuma a zo a wannan ɗinsu. Amma yanzu yanda muke fama da rashin insecurity da rashin sana'o'i da matasa suke da shi, shi fa ya kawo mana jobless ɗin nan, shi ya kawo mana shaye-shaye, shi ya kawo mana sara suka da ake da harkar daba a Kano. So ni a nan zan ba da wani misali. Na taɓa haɗuwa da wani bawan Allah, ɗan daba ne, ba sai na kama sunansa ba, kuma irin ya yi sare-sare a unguwarsu da komai.
In yana nan ya san an yi.
In yana nan ya san an yi wannan. Wallahi al'azim, Malam Anas, sai ya zo na shiga unguwarsu wata ran zan yi program, sai ya zo yana irin ɗan tattare ni kar mutane su wannan ɗina.
Yana baka kariya.
Da muka baro, sai ya zo ya same ni yake ce min yana so ya shiga harkar fim, ya za a yi ne? Sai na ce masa, a to gaskiya yana da kyau, amma fa ka san kai fito duniya ta san ka, to duk abin da kake aikata fa da kayi laifi za a iya cafke ka. Saboda haka in dai za ka bar abin da kake, ni zan tsaya, in zan yi aiki zan dinga kiran ka ka shiga. Wallahi al'azim, bawan Allah nan har CC condemn ya taɓa ban labari da kansa.
An yanke mishi ɗaurin rai da rai.
An taɓa kai shi za a kashe shi, Allah da ya kuɓutar da shi aka yafe musu suka fito. Wallahi sanadiyar shigar fim, idan shi da mutane suka san shi yanzu, yana ma cikin hukumar NDLEA yanzu aiki yake.
Dalilin fim.
Dalilin fim. Ya haɗu da iyayen gida, aka gan shi, aka ɗauke shi aiki, aka ba shi aiki, ya bar wancan sana'a. Ita fim, abin da nake so mutane su gane, idan duniya ta san ka, ido yayi yawa a kanka, to duk wani abu na laifi fa ya haramta a gurinka.
An ja maka layi dan ba za ka yi wahala.
Saboda kai da kayi abu, wani zai iya yi a waje can ya sha, amma kai da kayi wannan abin, to wallahi baka da makawa sai an tona ma asiri.
To amma Malam Ali.
So ni ina ganin magana ɓata tarbiyyar nan da Allah mai kifin nashi gefe. In za ka ba ɗanka tarbiyya, yi ƙoƙari. Babban abin da yake jawo mana a jihar Kano shine matsalar abin da ya sa yara suke bijire ma iyayensu. Yaro ne ya taso yana da wani fikira da yake so, Allah ya bashi baiwa da zai nemi abinci da ita, amma sai a kasa bashi support daga gidansu.
Saboda me? An riga an yi brainwashing kwakwalen mutanenmu. Har gobe mutane ba su yadda fim sana'a ba ne ba. Ka gani nan na shiga cikin harkar fim, ba na shaye-shaye. Wallahi harkar mata ba ta dame ni ba. Ba duk wanda zai ce maka wai ni Ali na taɓa zuwa wai da sunan fim na ɓata yar wani, to wallahi ya ɗau alhaki na, kuma sai mu tsaya a gaban Allah.
In ma akwai
Ka gane wannan kenan. Ban shaye-shaye, ban wannan harkar, sannan ni ba na shirka, ban taɓa haɗa Allah da wani ba, ban luwaɗi, harkar duk harkar da ake zargin 'yan fim suna yi, suna aikatawa, to Allah ne ya tsarkake mini. Saboda me? Na samu yarda iyaye na kafin na shiga. Sannan kuma sun mun nasihar cewar in na shiga in kiyaye duk wani abu da zai bata mutuncin reputation na gidanmu. Wallahi tun da na shiga harkar fim, ba zan ce maka wai yau na taɓa zuwa na shiga wani layi na saɓan wai Allah ko shirka.
Don ka samu ɗaukaka.
Ba zan ce a harkar fim babu waɗanda suke bin bokaye ko su bin To, a harkar malinta da mutane suke gani, ai akwai waɗanda ba malamai bane ba.
Kanka ka sani.
Wasu ma in ka bi su ɓatar da kai za su raba ka da Allah, su nuna maka ma su ne za su yi maka ba Allah ba. Shi kuma Allah baya son kishiya. Duk wanda zai haɗa Allah da wani, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ya guji haɗuwarsa da Ubangiji. Kuma duk wani laifi da zaka aikata a duniya har zaka je gaban Allah baka taɓa haɗa shi da wani ba, wallahi ruwa ta sha.
To wani abu
So abin da nake so mutane su yi wa harkar fim kyakkyawan zato. Idan yarka ko ɗanka yana da sha'awar yin harkar, je ka nemi masana harkar, a yi maka bayanin yayin da abin yake. Kai ma a matsayinka na ɗa, kar kai wa iyayenka bojire ka ce kai ta ƙarfin tsiya, ko sun barka ko ba su barka ba sai ka yi.
Tunda ina sha'awa.
Yawwa, in ka shiga to za ka shiga da ƙafa hagu, wallahi ba za ka ga nasara.
Za ka shiga ta gaba ka fito ta baya.
Yawwa, amma menene? Ka nemi yardar iyayenka su sa maka albarka. To wallahi duk wani abu da yake ciki, in ma in za ma ka haɗu da 'yan mutanen banzan, sai Allah ya karkatar da kai, baka haɗu da su ba, ka haɗu da na kirki.
Gurɓatacce. Ne abin da nake so in tambaya a nan, wannan dai abin da ya gina shi Abdulrazak Sultan, a iya cewa idan za ka
Masana'anta ce. Yawa, ɗaya ka ji abin da zai yi wannan wajen.
kai
Na farko za a samu wasu, idan yanzu misali an zo za a yi fim a gurin, biya za a yi. In an biya, akwai wanda za su zo su yi shara, akwai wanda za su yi kaza.
Akwai wanda za su canja guri.
Yawwa, to maimakon da in ka je Kano akwai unguwannin da za ka je ka ga kawai an fito da benci, matasa ne a zaune kawai suna duba shige da ficen mutane, sai tsegumi, sai tsurku, sai munafunci, sai hasada. To in yanzu mutum ya zama busy kullum da safe in ya tashi yana da gurin da zai je ya aiki a biya shi, to kana ganin ina za a yi wannan abu?
Ko ya anshi aikin, ya anshi wani abu.
Yawwa, so kaga shi wannan Sultan abin da ya kawo wa unguwarsu, shi yasa a nan nake da na ga wannan abin ya faru, sai na ce okay, ina jin wannan dalilin ne yasa su Dangote da su BUA suka kasa kawo wa arewa ci gaba.
Irin kana ganin irin wannan tunanin ne?
Saboda irin wannan tunanin, ai saurin juyawa abu fassara, shine ba sa so. Zaka ga suna hulɗa da 'yan kudu. Abin mu yana mana ciwo saboda muna ganin 'yan uwanmu ne 'yan arewa.
Ashe da irin wannan dalilin ne.
Kamata ya a ce mu ma suna jan mu a jiki, sun ɗauke mu 'ya'yansu, sun ɗauke mu wasu abubuwa wanda mu ma za su dinga guiding ɗinmu. Sai na gano wannan ita ce matsalar.
To mu abin da muke so mu duba, tun daga hukumomin da suke ba da lamuni a yi gini, sun san wannan abin za a yi shi film house ne. Akwai kungiyoyi masu faɗa a ji a Kannywood, akwai kuma shugabanni a Kannywood, har babban mukami kuna shi. Ana ganin ba su fito su yi koyi ba. Wai shin yan unguwa ne suke da haƙƙi ko doka za a bi? Kuma an ji har yanzu wasu daga cikin manya na masana'antar da koyi ba su zo sun ce wannan abin da aka yi bai dace ba.
Kana ji ba, farkon abin da ya kawo 'yan fim matsala a sabgarsu, yau bari in faɗa don kowa ya ji ya gyara. Mutum ne zai ɗauko fim yana yi, kawai shi neman kuɗi yake yi, kowane irin fim zai iya yi ya jefa shi cikin al'umma. Amma yanzu da aka samu gwamnati mai inganci a jihar Kano, duk kai fim fa akwai hukumar tace fim.
Ai ta daɗe.
Yawwa, idan kai fim ɗin da bai dace ya shiga cikin al'umma ba, wannan hukumar haƙƙinta ne ta dakatar da wannan fim ɗin.
To amma magana al'atur, an ce akwai gyara, an ce in tun zaka rubuta labari, Ya kamata ka je a tace.
Saboda haka
To me yasa?
Da akwai, bari ka jin gaya ma, da ne ana abin ne kara zuba da. Amma wallahi yanzu, bari ka jin gaya ma, duk wannan abubuwan ba a samun shi. In kai fim, dole ka kai a tace. In ba a tace ba ka saki, to har ɗauri ana yi. Mutane nawa aka kai kurkuku ka sani akan irin wannan abu?
An ce ai Siyasa ta shiga lamarin.
Ba wani siyasa. Duk wanda ya ba daidai ba, gwamnati dole ta ɗau mataki a kansa. Ai haƙƙin gwamnati ne ta kula da menene zai shiga cikin al'umma ta ya fita. Yanzu kamar misali waɗanda suke zuwa suna sai da ƙwaya ko dilan wiwi misali a unguwanni misali, ai haƙƙin gwamnati ne ta sa ta ƙirƙiri NDLEA, menene, ta sa ido domin a dinga kama irin waɗannan mutane.
A hana ma wanzuwar
To irin wannan ya kamata, bari ka jin gaya ma, 'yan unguwar Ɗorayi su ƙoƙarin hanawa. Amma harkar fim, bari ka jin gaya maka, yanzu harka ce clean harka.
To wasu shugabanni me yasa ba su fito sun ce wani abu ba akan abin da ke faruwa?
Matsalar shine kullum abin da muke gaya su shi MD Ali Nuhu, yana da kyau a dinga fitowa ana addressing mutane. Ba zai yi kawai ka shiga cikin gwamnati kawai kai duk inda za a samu wani ɗan harka ya shigo ma ka ɗan samu ka linke a Abuja, ka samu ka shiga AC, ka yi waye, ka hau mota, kana yawo ana ce maka sarki, duk ba ita ake so ba.
Irin wannan matsala idan ta same ka.
Ni da Ali Nuhu na taɓa gaya masa, na bashi wannan shawarar farkon hawansa MD. Na ce mai, ranka ya daɗe, ka samu dama, kuma da ka samu daman nan duk 'yan fim sun nuna maka farin cikin su da waye. Na ce, why not ka zo ka haɗa taro ko a Kaduna ko a Kano, a tara 'yan fim, a yi musu bita, musamman ma na arewacin Najeriya, su san irin kalar fina-finan da a gayyato malamai, a gayyato manyan security, jami'an tsaro Da sarakuna su zo.
Sarakuna.
Ai akwai zamanin da, tun da ana yin drama, a yi na daɓe, a yi Ana yin irin waɗannan abubuwan.
Kuma a makarantun ma islamiyya ana yi.
To amma wasu ne da ɗanci ya musu yawa, su kawai neman kuɗi suka sa a gaba. Alhaji, tun da na fara harkar comedy ba inda ban je ba, international ne ni. Bari ka jin gaya ma gaskiya.
Ga kuma Sardauna.
Duk inda ake kaiwa a harkar entertainment, Allah ya kai ni. In ka shiga a duk duniya, ba inda ake neman actor ya je shine a gan shi Wikipedia sun yi verified nashi, ko ka tafi Google ka rubuta sunan mutum ka gan shi a kan wannan portal ɗin, to ya kai ɗaukakarsa ta kai makura kenan.
International.
To Allah duk ya kai mu wannan, amma ban yi nuna wai batsa ko in nuna wani abu na ɓata tarbiyya a fina. Kawai in kana kallon ko comedies ɗin da nake yi, in kana kallo za ka ga wani saƙo nake so in isar a al'umma, maybe wanda yake irin wannan ɗabi'ar ya gyara. Yana daga cikin abin da mutane da dama suna cewa kwana biyu sun ganni ba na shiga fim.
Sosai.
Me yasa? Akwai dalili ɗaya. Har yanzu mutanenmu ba sa kallon fim ta fuskar da za su kwaikwayi wani abu.
Neman kuɗi aka mai da.
Ka gane? Akwai sanda aka taɓa gayyata na wani state a Najeriya, ba na kama sunan shi ba, zan je in yi program. Da na je na yi program ɗin na gama, da ke ni irin character ɗin da na ɗan fi fitowa shine a ganni kamar ɗan daba daba kan waye. Da na je garin na yi performing na gama, na dawo hotel ɗin da aka sauke ni. Sai aka zo ɗaki na, sai aka kawo min su wiwi, su waye, su mene, kayan maye dai.
Kayan caji.
Sai na ce musu, wallahi al'azim, tun da nake ban taɓa shaye-shaye ba, ban shan komai ni da ka gani. Sai na zauna na yi tunani, na ce, okay, mutanenmu wato su abin da kake yi a acting da shi suke judging ɗinka. To sai na rage yin wannan abubuwa. Ka gane ko? So ni hasali ma matasa wani zubin na shiga cikin su, ƙoƙari nake in dinga nuna musu shaye-shayen nan fa ba abu ba ne mai kyau. Kuma ko fim in kana kalla, ba fa ana nuna maka wai kai shaye-shaye ba ne, ana nuna maka harkar banza ce.
Abin da muke so, idan aka ga ana abu ga fim, abin da ya kamata za a nuna maka ga matsalar shiga kuma ga illar shi.
Kai a matsayinka na mai hankali sai ka kwalkwala, mutum ne ka ga yana aikata ba daidai ba, kuma ba daidai nan ba baya ci gaba a kansa, to kai kuma ci gaba kake nema wa kanka, sai ka bi wannan layin?
A'a.
Mahaukaci ne kai.
Artwork, Allah ya kawo mafita.